Rayuwa mai daɗi, babu rayuwa mai aminci, babu rayuwa ta kwanciyar hankali irin rayuwa ta ilimi da neman karatu. Wallahi duk wanda Allah ya taimake shi a cikinku yana zuwa makaranta, yana sauraron malamai, yana sauraron wa'azi, to wannan ai masa albishir da samun rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka shi neman ilimi, ko ka ce ɗalibin ilimi, wato shine ya kamata ya zama jagora a cikin al'umma. Yanzu ku da kuke zuwa makaranta, a unguwanninku za ku ga ku ne jagorori, a cikin gidajenku za ku ga ku ne wato jagorori. Ɗalibin ilimi mai neman karatu, mai sauraron wa'azi, shine maganarsa take zamantowa wato a bar ambato, a bar aiki da ita. Ɗalibin ilimi mai zuwa makaranta ko shiru ya yi, to ana fassara shirun sannan wani abu ne na alheri yake nufi. Ɗalibin ilimi mai zuwa makaranta idan ya kalli abu, yana masa kallo na hikima, kallo na basira, kallo na ilimi. So shi ɗalibin ilimi duk zamansa, duk shirinsa, duk motsinsa, duk tashinsa, duk zamansa, wato akwai wata manufa ta ilimi a ciki. Kuma ya kamata mu sani cewa ba za mu taɓa yin addini mu bauta wa Allah mu samu rabo da ci gaba da ɗaukaka a duniyarmu da lahirarmu ba, matuƙar ba mu maƙale wa malamai ba, matuƙar ba mu rinka zama a majalisai na ilimi ba.